Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Tushenmu ɗaya. Feji na 16. Sun sauka garin Nijar inda gidan yayarta Talatuwa nan suka yaɗa zango. Sun tarar da yayar Talatuwar tana fama da ciwon ido don ba ta gani ma sosai. Amma a haka sai ta masu alƙawarin za ta raka su wajen boka, inda Asabe tana nan daram sai dai an manyanta. Bayan kwana ɗaya ta yi masu rakiya ta sawa, Hajja ta je ta ba wa iyayenta haƙuri na rashin zuwa tun da ta yi aure. Bayan kwana 3 suka shirya suka yi wajen uban shaiɗanu. Sun ratsa cikin wani daji mai cike da duhuwar itatuwa da ganyayyaki da kwazazzabai tare da tsaunuka. Dajin abun ban tsoro ne. Kai dajin idan aka ce maka bil'adam na iya shiga ya yi rayuwa, za ka yi rantsewa da Allah ka ce ƙarya ne. Amma Hajar Talatuwa kamar suna tafiya kan titi, babu alamun tsoro a jikinsu, sai dai idan aka zo inda adda kwazazzaban za ga suna lallaɓawa. Zainabu ya ce kamar a ce ket ta zura da gudu. Sai suka ci gaba da ratsa dajin, can sai ga su gaban wata bukka, ita ce ƙwallin ƙwal a tsakiyar dajin. Baka jin komai sai kukan tsuntsaye mara daɗin saurare. Abun ban tsoro, amma a haka suka tunkari bukkar. Hajar Talatuwa suka je suka kalli Zainabu suka ce ta cire talkaminta. Ita dai Zainabu da ta riga ta sarƙa haka ta cire talkamin ta riƙe a hannu. Suka fara shiga da baya-baya suna cewa gafarar ka dai uban shedanun duniya, ga mu tafe da kokenmu, ubanmu maganin kukanmu, sai kai shedani uban shagalallu, abin takamar shedanu. Gabu gabanka muna fatan ka share mana hawayenmu. Suna gama faɗar haka suka zube ga ƙasa. Suka sun koyar da kai. Zainabu da bata san yadda dokokin bokan suke ba, ta dago kai bata ga komai ba sai dan wani tutu na zama wanda duk layu ne da fatu a jiki. Bata gama kare wurin kallo ba sai ta ga wani dan tsangin mutum ya bayyana cikin mummunar siffa, jikinsa duk gashi, hannunsa na riƙe da wata sanda, yana babbaka wata irin mahaukaciyar dariya. Da wasu haƙoransa jajaye, idanuwansa kwala-kwala abun ban tsoro. Ya yi nuni da Zainabu cikin tsawa da wata ƙatuwar murya ya ce, "Ke, wa ya ce maki ana ɗago kai a nan? Sun koyar da kanki, ba ku faɗa mata dokan ba ne?" Na suka haɗa baki gurin cewa ka yi haƙuri uban shaiɗanu, ita ɗin baƙuwa ce. Haka ya ci gaba da zara idanu, can ya ce, "Duk na sa abin da ke tafi da ku." Nan ya nuna Hajo ya ce, "Ke burinki ki ruguza rayuwar ɗan mijinki, sai dai burinki ba zai taɓa cika ba, sai dai za ki iya mulkarsa, kuma ki mulki mahaifinsa. Sannan kuma ba zai taɓa gano ba ke kika haife shi ba har sai ranar da ya haɗu da wannan kakan nasa. Dan shi ne ke ruguza duk wani aiki da kike sawa a yi masa. Sannan ɗanki ɗan Ladi wanda aikin da kika yi wa Ahmad ne ya dawo kansa ba zai taɓa karewa ba, sai dai na baki maganin da zai dakusar da abun. Amma sata da biyar mata ya riga da ya shiga jinin jikinsa. Sai dai shaye-shayen zai daina amma ba yanzu ba. Sannan burinki na wargaza ƙannan mijinki zai cika tabbas, amma ki sani sirrin ba zai jima a jikin Salisu ba. Sai dai Abdullahi asirin zai yi tasiri a kansa. Dan shi yana da sakaci da addu'a. Zan baki magani a zuba masa abinci da ya ci zai ji bai da maƙiyi sama da Salisu." Ya kalli Zainabu ya ce, "Sannan ke kuma zan yi maki aiki, za ki koma gidan mijinki, sai dai akwai wani sharaɗi ƙwara ɗaya. Idan kin shiga gidan babu ruwanki da matarsa. Dan mace ce wadda ta tsayu akan addu'a. Duk kuma ranar da kika kula ta kuka yi rigima to aikin zai ruguje, kuma Abdullahi zai sake ki." Zainabu ta yi saurin ɗago kai ta kalli boka don ita burinta idan ta shiga ta fito da Aisha. Sai dai hakan ba zai yiwu ba, amma ko a hakan ba komai ta gode, haka ta faɗa. Ya kalli Talatuwa ya ce, "Ke kuma kina tan kina fama da ciwon idon da babu wadda ta watsa maki shi sai Asabe, amma kin guje mu, gashi kuma tana son ta kassara ki, kullum burinta ta kin makance baki ɗaya." Talatuwa ta ɗago a razane ta kalli boka ta ce, "Kana nufin ita ta mun wannan asirin na ciwon ido?" Ya ce, "Eh, kawai zan baki magani wanda zai karya wannan asirin, kafin nan sai mu san yadda za mu yi da ita. Dan ita ma bata zanna haka nan ba." Hajji ta ɗago kai cikin tsantsan damuwa ta ce, "Uban shaidanu, yanzu babu wata hanya da za a bi burina ya cika don bana son yaron nan ya dawo ya nemi aiki ya samu, domin na tsani duk wani ci gabansa, bana so." Boka ya ce, "Hanya ɗaya ce, shine zan tura aljannu su je su yi aiki a kansa ta yadda duk inda ya je ba za su ɗauke shi aiki ba. Kin ga a haka babu zancen arziki." Ta ce, "Shikenan boka, dama burina kar ya yi arzikin." Nan suka tambaye shi abin da za a bayarwa, kawai dai ya nuna musu ƙwarya ya ce su zuba abin da suka kawo. Har ce ta tashi ta buɗe ƙwaryar ta zuba kuɗaɗen da suka zo da suwa, ya ba ta maganin da za a yi ma Abdullahi amfani da shi ya da Ɗanladi. Ita kuma Zainabu ya ba ta nata har da kwalli da turare wanda za ta dinga shafawa. Ya ba wa Talatuwa makarin tsafin da ke jikinta. Haka suka fito suka nufo gida.
Babu wanda ya magana don kowa da sake-saken da yake yi a zuci, don kowa ba haka ya so ba. Amma Hajju ta riga ta tabbatar da duk abin da ya gagari uban shaidanu, to tabbas babu inda za a je a mata wannan aikin. Haka suka ƙara kwana 5 bayan sun huta suka rankayo suka yi Najeriya tare da mummunan ƙudurinsu Najeriya. Baba Musa ne tare da Baba Abdullahi tare da babanmu zaune a gidanmu, inda Malam Musa ne ya buƙaci da su zo nan gidan namu tunda babu kowa don za su tattauna wata magana kafin ya bar Kano. Dukkaninsu sun ba shi hankalinsu don sun gagu su ji wace magana ce zai yi da su. Malam Musa ya kalli ƙannansa ya ce, "Ku ƙannena ne, amma kuma ga zumuncin namu yana so ya zama sai a hankali. Sanadiyar nesa da muka yi da juna da kuma rashin ziyartar juna da ba ma yi. Dukkaninmu kowa mai da hankalinsa kan iyalansa kawai. Wanda mu kanmu ba mu yi ba, ballantana mu koya ma matanmu mu gwada masu mahimmancin wannan zumunci namu. Inda cikinmu in ba ɗan Ladi ba da na zo da shi ya babu wanda ya san 'ya'yanku ko kuma ku 'ya'yanku a ce sun san nawa. Wanda wannan abun ba ƙaramin abun kunya ba ne. Tunda ba su san juna ba kuma za su iya haɗuwa wani guri ba tare da sanin su 'yan uwa ba ne. Abin nan ya daɗe yana ciman tuwo a ƙwarya. Domin wata rana nakan ji kamar na kwaso iyalina dukan su na zo da suwa domin su ga naku iyalin, amma duk lokacin da na ƙudiri yin haka sai Hajju ta kawo min wani uzuri na makarantar yara da sauran uzurruka. Ina faɗa muku hakan ne saboda ku 'yan uwana ne, ku ne dole na. Sannan sai da taimakon ku wannan zumunci namu zai ɗore. Na yi wani tunani kuma na samo wata hanya wadda idan muka bi, insha Allahu yaranmu za su san juna, sannan zumuncinmu zai ci gaba. Kuma hakan zai sa mu dinga ziyarar juna ko don yaranmu." Baba Abdullahi shi ya fara magana ya ce, "Ta yaya hakan za ta kasance?" Baba Musa ya ce, "To abin da nake so, ina son Salisu ya bawa Ahmad ɗana auren ‘yarsa Aminatu. Dan a tunanina idan har Aminatu na can, to tabbas dole zumuncinmu zai ƙara ƙarfi. Sannan ina son idan an yi auren a wuce tare da Ilham, domin idan tana ganin ‘yar uwarta a gefenta hankalinta zai ɗan kwanta kafin ta saba da can ɗin." Babanmu da ya ji maganar ya ji ta ne bambara kwai. Ba wai ba zai iya bada aure na bane ga ɗan yayar shi bane sam. Idan ma akwai wanda ya cancanci hakan ai ba zai wuce shi ba, sai dai abin dubawar Aminatu yarinya ce wadda yake ganin ba zai iya bayar da aurenta a yanzu ba, ko da ko za a zauna da ita a garin Kano, balantana har wata uwa duniya Niger State. Sannan babanmu ya san yanayin da yaransa suke ciki, yana tsoron abin da zai sa a cutar mai da yarinya, don ya san halayen Hado ko da ba a gida ɗaya za su zauna ba. Sannan kuma Aminatu ko karatu bata kammala ba, don a yanzu ne ta shiga aji 3 na sakandare. Ta ya zai aurar da ita yanzu? Abdullahi ne ya ce, "Tabbas tunaninka yayi yaya, amma Aminatu ta yi kankanta. Me zai hana idan auren ne ai ga Hajara nan, tunda ita ta isa aure, amma idan aka aurar da Aminatu a yanzu ina kawar ba a mata adalci ba, ga ƙuruciya sannan ga makarantarta." Baba Musa ya ce, "Ni ma ba wai irin auren nan nake so ba. Sannan shi kan shi Ahmad ɗin yanzu ya gama karatu bai samu aiki ba. Sannan ba ina son in yi kalar aure na haɗi ba, domin ba na son na shiga haƙƙin kowa. Sannan dole Ahmad zai zo ya ga Aminatu tukuna. In ta masa, idan shi ma ya yi mata sun daidaita, to sai daga baya mu zo mu yi maganar aure. Na dai faɗa muku ne don wannan shine burina, amma ba wai aure yanzu ba. Sai kuma Abdullahi ban ƙi taka ba, amma ina tunanin kamar Hajara ba za ta rasa masu son ta ba. Bayan haka kuma shi Ahmad ɗin ba wai ya shirya aure yanzu ba. Sai nan da 'yan wasu shekaru kafin nan ita ma Aminatun ta kammala makarantarta." Babanmu da yake zaune bai ce komai ba sai a lokacin da ya ji an yi maganar sai na gama makaranta, sannan ya samu natsuwa ya ce, "Haka ne yaya, mu ma mun ji daɗin wannan magana taka, domin hakan zai sa a ci gaba da zumunci, kuma hakan zai sa 'ya'yanmu su san junansu, inda ko bayan ranmu zumuncinmu zai ci gaba. Kuma Aminatu 'yarku ce, ku kuke da haƙƙin aurar da ita. Insha Allahu idan har ta gama makaranta ni na mallaka muku wuƙa da nama akan lamarin Aminatu, duk yadda kuke so ku yi da ita." Masha Allah, Allah ya tabbatar muna da alkhairinsa. Shine abin da Baba Abdullahi ya ce. Sai kuma magana Ilham, in babu damuwa ka bani ita in tai da ita har da ta riƙe ta. Babanmu ya ɗago kai ya yi murmushi ya ce, "Ka yi haƙuri yayana, ba wai ba zan iya baka Ilham ba ne. Kawai dai bana son nesa da yarana ne. Ka kuma Ilham yanzu take da shekara 2 da 'yan watanni. Zan dai ba da auren 'yata Aminatu, amma maganar raba 'ya'yana wallahi bana da burin yin haka. Na fi son naga sun taso kusa da niya, ina ganin su ina jin daɗi." Ya faɗi haka cikin damuwa. Baba Abdullahi da ya fi kowa sanin mahaifina akan yadda yake son yaran shi.
Don ko lokacin da mahaifiyarmu tana raye baya ƙaunar a ce mun je wani guri mun kwana, ko da ko can gidan Baba Abdullahi ne. A haka ma ya yi mamaki da ya ji bai musa mai yayansa Musa ba akan ba da auren Aminatu, domin ma asali dan ya ji ya yi shiru ne shi yasa ya ce zai ba da auren Hajara, saboda baya son ya ga damuwar 'yan uwansa, domin ya san halin mahaifina yana iya cewa ba zai bayar ba, shi yasa ya saurin cewa ga Hajara nan. Amma bisa ga mamakinsa sai ya ji ya amince. Ɗago kai yayi ya kalli yayansu ya ce, "Yaya, batun tafiya da Ilham gaskiya a jinkirta abun tukuna, domin suna hannun kakanninsu, kakar aga kamar sun gaza ne, in ya so idan an yi auren Aminatu ɗin sai a bata ita." Baba Musa ya ce, "To shikenan, Allah ya shige muna gaba." Bayan sun gama tattaunawar suka raka Baba Musa har gidan Baba Abdullahi, suka ɗauki Ɗanladi suka raka su har tasha. Bayan tafiyar su ne Baba Abdullahi da babana suka shiga tattauna wannan maganar, inda babanmu ya fito ya faɗa masa cewa yana tsoro akan wannan haɗin. Abdullahi ya kwantar masa da hankali, ya ce masa insha Allahu ba abin da zai faru sai alkhairi. Babanmu ya ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi, suka amsa da amin baki ɗayansu. Su Haja sun dawo, inda kwana ɗaya ta yi a Kano ta koma Niger State. Kamar yadda boka ya faɗawa Zainabu, to hakan ta kasance. Tana fara aiki da magungunan sai ga Baba Abdullahi ya zo neman aurenta, ya nuna cewa yana son ya mai da ita, kuma babu wani ja ta amince. Iyayenta da yaranta sun yi matuƙar farin ciki, inda aka ƙara ɗaura aurenta ta tare a ɗakinta. Mu kuma muna gidan kakanmu har wannan lokacin. Bayan shekara ɗaya zuwa lokacin burin Hajo ya cika na rusa tsakanin mahaifina da Baba Abdullahi, inda Zainabu ta samu nasarar yin duk abin da boka ya ce ta yi. Inda mahaifina yana yawan zuwa wurin Baba Abdullahi, amma sai dai ya rufe shi da faɗan babu gaira babu dalili. Yana kuma muzanta shi har a gaban mutane. A cewarsa ya ɗauki 'ya'yansa ya bawa dangin matarsa, ya hana wa 'yan uwansa wanda suke ciki ɗaya, sannan ya zauna ya ƙi yin aure. Haka dai zai kama faɗa mashi maganganu marasa ma'ana. Tun babanmu na ƙoƙarin nuna masa irin halaccin da Baba Malam ya masa a rayuwa da kuma irin hidimar da ya yi da shiya har ya zama mutum, kuma ya ɗauki 'yarsa ya bashi. Amma ina, Baba Abdullahi baya sauraron sa. Shi kawai burinsa ya auso yaran nan ya dawo da suwa, sannan zancen aure kuma ya ce bai shirya yin aure yanzu ba. Inda ta kai Baba Abdullahi ya ce idan bai je ya karɓo mu ba, ya riƙe mu kuma ya yi aure, to tabbas babu shi babu shi. Sannan kuma kowa ya harkar gabansa. Babu yadda mahaifina bai yi da Baba Abdullahi ba don ya ganar da shiya, domin ya san Baba Abdullahi mutum ne mai sanyin hali. Duk wannan abun bai kai a ce har ya kai ga furta wannan maganar ba. Amma haka ya gaji da bashi dalilansa ya ƙyale shi. Inda har babanmu da ya ji maganar ba zai iya ba ya je ya faɗa wa kakanmu. Amma ya rufe maganar don bai nuna masa akan ya amso mu ba ne, dan kar ya ji babu daɗi. Ya da faɗa wa kakanmu cewa Abdullahi ne ya ce sai ya aure, shi kuma bai shirya ma hakan ba. Inda har ta kai ya nemi kakanmu da ya kira shi ya ba shi haƙuri dan baya son suna faɗa. Haka ko aka yi, kakanmu shi ya nemi Baba Abdullahi, da ƙyar ya samu ya zo. Domin fa Zainabu ita ce ta faɗa mashi cewa kakanmu shine wanda ke amfanuwa da komai na ɗan uwansa. Hakan ma yasa ya riƙe yarensa don ya ƙara cin wata ribar da shi. Inda shi kuma Baba Malam ya shiga ma Baba Abdullahi nasihar akan zumunta da dai sauransu, ya ce ba babanmu lokaci, idan ya shirya ai zai yi aure, kuma shi aure ai lokaci ne. Inda Baba Abdullahi ya shiga aibanta mahaifina da maganganu marasa daɗi, kuma ya gaggaya ma kakanmu magana, ya kaɓa rigarsa ya yi gaba. Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta, ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.